Baka tunani cewa akwai rai akwai mutuwa? Me amfani bayan ka mutu yau, gobe Facebook ya turo wani cin mutunci da kawwa wani? Kana ganin wannan da ka ci mutunci ne, in abin nan ya dawo zai iya ce Allah ya ji kanka? Amma idan ka aikata abin ƙwarai, duk lokacin da Facebook ya dawo wannan, ko baka nuna, za a ce kai, kaga wani abu da wani ya same kyau, Allah ka gafarta mu wani. So ina kira ga matasa da Allah mu ji tsoron Allah, kuma mu gane cewa wagga ba tarbiyyar muta ba. Munan jihar Sokoto gari ne na addini, gari ne na malamai, gari ne na tarbiyya. To saboda haka don Allah mu riƙe wannan girman da ake gani.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa, shirin da kan tattaunawa akan al'amura daban-daban da suka shafi siyasa. A yau muna tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa kuma masu tu'ammali da social media, kuma shugaban ƙungiyar Sokoto State Social Media Organization da ke jihar Sokoto, Honorable Abdullahi Hashimu, ɗaya daga cikin jigajigan matasan jam'iyyar APC da ke jihar Sokoto. Kuna iya bibiyar shirarruwan mu da ma labaran duniya ta manhajar mu ta YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Ga yadda tattaunawar mu da Abdullahi Hashimun ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Hashim, kuma ke jagorantar ƙungiyar State Social Media Organization. Ma'ana a Hausance ƙungiyar da take kula da harkar yaɗa labarai ta kafafen yaɗa labarai na zamani ta jam'iyyar APC.
Ko ka gamsu da yadda matasa ke tu'ammali da shafukan yanar gizo a halin yanzu?
Eh to, na gamsu ga yadda ake amfani da su don suna ƙoƙari sosai. Amma dai duk da haka nan akwai gyararrakin da ya kamata a ce, ko kuma wasu wayar da kai da ya kamata a ce matasan sun samu, amma dai suna ƙoƙari sosai matuƙa. Eh, gaskiya haka ne. Ita social media wato wata kafa ce wadda take gulbi ne, teku ce wadda ta ɗauko ruwa ko ina, kowa da kowa akwai, biliyoyin al'umma akwai ciki. So gaskiya yadda ya kamata mutane su yi tu'ammali da ita shine farko ka nemi ilimi a kanta. In ka duba ko Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya ce ka sanni kamin ka bauta min, idan baka sanni ba ta yaya za a yi ka bauta min? Ita ma kafar social media ya kamata ka santa kamin ka fara tu'ammali da ita. Ma'ana ka samu wani ilimi ko wani wayar da kai akan yadda za ka yi tu'ammali da ita. A matsayinka na matashi kuma musulmi, so yana da kyau a ce ka kiyaye da wasu abubuwa guda uku wajen tu'ammali da kafar sadarwa. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwan guda uku, insha Allah za ka ga za ka tsira gare ta, kuma za ka samu yabo da girma da ɗaukaka a cikinta. Waɗannan abubuwan kamar alal misali, farko matsayinka musulmi, ka kiyaye haƙƙin Allah, ka kiyaye haƙƙin kanka, kuma ka kiyaye haƙƙin akan abin da za ka magana da shi. To alhamdulillah, kusan dai in ce wannan abu mun yi nasarar shawo kai ne kusan kashi 60 bisa ɗari. Na abin da a ni ce mun shawo kai ne kashi 60 bisa ɗari shine abin yawa gare shi. Yau ɗin nan mutum zai je kasuwa ya sai sabon wayar shi, ya sai layi, ya je Facebook ya rijista, ko TikTok ko WhatsApp ko wani dai platform, kawai daga sannan zai kama kiran kan shi don social media. So kaga abu ne wanda yake da kullum ana samun mutane sababbi suna shigo. Amma abin da ya sa ni ce mun shawo kan shi, mu kanmu mun yi ta training ɗin matasa, kyauta ake, mun yi ta training ɗin matasa yadda ya kamata su kauce ma waɗannan abubuwan na zage-zage da sauransu, kuma mun yi ta buga musu misalai waɗanda ya kamata a ce su sun yi la'akari da waɗannan misalai. Alal misali, akwai wajen wani training da muka shirya na matasa, wani abu ya faru wannan wurin, wasu su biyu ba su san za su haɗu wajen wannan training ba, kowa bai san an tura ma wani invitation ba, amma can bisa kafar yanar gizo-gizo sun yi zage-zagen junansu. Sai ga su suna zuwa wurin training nan kuma sai suka haɗu kujera guda, guda na daman guda. So kaga suka ji kunya kuma suka bayyana cewa wanga kuskure na, kuma mun yi magana ne akan yadda ake bai kamata ka yi zage wani ba. Duk wanda yake da hujja a baki to bai kamata a ji zagi a bakinsa ba. Shi yasa kamar yadda ni magana farko cewa ya kamata ka kiyaye da haƙƙin Allah. Ma'ana ka san Allah ya hara zagi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka zagi wani. Idan ko mutum ya zage ka, kai kuma kakkarama, saboda idan mutum ya zage ka ba karama ba, tamkar ka zage kanka da kanka ne. So kaga in mutum yana da ilimi na addini, so ya san shi zagi ba ko sai an bashi training na social media ba. In dai kana da ilimi na addini, ka san cewa zagin wani ko mai ƙarya ko ƙazahi ko ƙage ko cin mutunci, Ka san wannan ko ga media ko ba ga media ba, haramun ne kaɗa. So idan matashi yana da ilimi na addini, background na addini, to ba za ka same shi da waɗannan abubuwan ba. To ta wannan training ɗin nan, ta nan ne muka ta wayar da kan al'umma. Sannan da rubuce-rubucen da muke yi cikin hikima, sai mu zauna mu tsara wani rubutu, wani content, mu tsara shi yadda idan matashi ya kalle shi ko ya karanta wannan rubutun zai gano cewa ilimi ne ake bashi na kai ya zagi wani ko kai ya ci mutuncin wani ko kai ya la'anci wani. To alhamdulillah, dama nasara daga Ubangiji take. Mun samu ranmu cewa ko muna jagoranci ko ba mu jagoranci, tunda kana cikin wagga kafa dole ne ka yi abin da za ka taimaki wani. Alal misali, ban san wata rana wadda aka wayewa a ce 24 hours ba ta waye ban bi wani ta inbox ba na bashi ilimi kan na ga yayi wani abu ba daidai ba. Daɗa na san shi, ban san shi ba, na san shi physically, ban san shi physically ba, inda ina da shi cikin yanar gizo-gizo kuma na ga abin da bai kamata ba, dan jihar mu ne wanda ba dan jihar mu ba ne, na kan bi shi ta hikima ta inbox in bashi ilimi kuma in wayar da kanshi kuma in mai nasiha akan yin wannan abu. Ba mamaki ta irin waɗannan abubuwan ne yasa muka samu nasara na shawo kan irin waɗannan batanci da ake a wannan kafar. Idan ka duba, akwai wani lokaci da muka samu wata dama muka tara mutane da yawa domin mu wayar da kansu. Muka ɗauko malami daga jami'a domin mu wayar da kansu kan kada su yi wani abu wanda zai bata sunan jiharsu ko sunan addininsu ko girmansu ko cin mutuncin wani. Lokacin da muke tsaka da wannan abun, sai na fahimci wasu suna can daga baya suna attacking cewa mun tara mutane ne domin mu koya musu yadda za su ci mutuncin wasu 'yan adawa. To kaga su waɗanda sun siyasantar da abin. Allah cikin ikonsa da hikimarsa, bayan mun hito, dukkanin wanda ya halarci wannan horaswa ɗin ya hito da wankakkar zuciya. Mun mai da martani ga waɗannan da sun kai wannan abun kuma ta hanyar ilimi, ta hanyar hikima, kuma sun gane, wasu sun ji kunya ma sun goge wannan abun. Matasanmu, kashi 95 cikin 100 na matasanmu dukkaninsu suna ta'ammuli da wannan kafa ɗin. So mun zauna mun yi ta dogon tunani mu ma da wasu horaswa da muke zuwa yi, muke zuwa ana yi mana, muka gano cewa to ya kamata mu yi engaging, mu faɗakar da matasanmu ta yadda za su yi su samu kuɗi ta wannan hanya. Wannan insha Allah, kamar zan baka wani sata ansa, insha Allah ƙungiyar mu ta Sokoto State APC Social Media Organization tana kan shirya wani taro wanda zai yi magana kan yadda za a horar da matasa yadda za su samu kuɗi ta wannan kafar ta sadarwa. Saboda da lokacin da duka horar da matasa sun ka gano suna samun kuɗi ta wannan kafa ɗin, to yawan zage-zage da cin mutunci da aikata ba daidai ba zai ragu. Saboda mi? An wayar da ka yadda za ka samu kuɗi, to kana can kana ta shirye-shiryen yadda za ka samu kuɗinka, to ba ta zagin mutane za ka yi ba. Wannan insha Allahu cikin wannan sabon shekara da za mu shiga, shi a program ɗin shirinmu na farko da za mu fara gudanarsuwa cikin wannan sabon shekara, za mu gayyato masana waɗanda suka ƙware sanannu na cikin jihar ga da wajen jihar ga, waɗanda za su koyar da matasa waɗannan sana'o'in na kafar yaɗa sadarwa. Saboda idan matashi ya gano wannan kafat, to insha Allahu ya samu abin yi sosai. Za mu hana su waɗannan rubuce-rubuce da suke yi na banza, mu aza su bisa ga hanyoyi waɗanda za su gano cewa suna samu, za su amfani kansu, su amfani karatunsu, kuma har su amfani iyayensu, su rage ma iyayensu nauyin ɗaukar nauyin karatunsu. Insha Allah wannan shine shirinmu a cikin sabon shekara. To masha Allah, shawarar da zan ba su a nan ko kiran da zan yi ga matasa bai wuce irin wanda shugabanmu, jagoranmu na jihar Sokoto yake yi wa Aliyu Magatakarda Wamakko. A kullum an ka tarbo shi gidan shi ya zauna, zai faɗa mutane cewa ku zauna lahiya, ku zauna lahiya, kada ku yi abin da zai ci mutuncin wani, kada ku yi abin da zai ɓata sunan wani, kada ku zagi wani, kada ku ci amanar wani. Idan muka lura a nan, duk lokacin da ka yi wani rubutu wanda yake na ɓatanci ne ga wani, wannan rubutun kamin shi ɓata sunan wannan, kai zai ɓata sunanka. Saboda wani lokaci ana scrolling ɗin waya, za ka ga an kai wanga ɗan cin mutunci na, duk abin da ya ci mutunci, kaga ka ɓata sunanka kenan. Ni ina kira ga matasan, don Allah, don Allah su dibi girman Allah. Ka sani dukkanin abin da ka rubuta da hannunka na cin mutuncin wani ko ka faɗi da bakinka ka yaɗa, to ka yaɗa ɓanna Kuma Allah zai tsinuwa da la'anu Allah za ta tabbata gare ka. Allah ya tsine ma dukkanin wanda ka ƙazafantar da mutane ko ɓata sunansu ko cin zarafinsu. Kuma waɗannan abubuwan kamar 'yan aike ne. Duk lokacin da ka ci zarafin wani ko ka ɓata sunan wani ko ka zage wani ba bisa ga haƙƙin shi ba, to za ka ga abin nan wata rana zai dawo maka kulba daɗi. Sannan baka tunani idan ka zagi shugaban wani, kai kana da shugaba, za a zagi shugabanka. Idan ka zagi mahaifin wani, kai za a zagi mahaifinka. Sannan kai ma wata rana za ka zama uba, kuma kai ma wata rana za ka zama shugaba, ba za ka so a yi maka haka ba. Akwai ban haushi da ban takaici irin yadda za ka ga mutum ya ɗauki hoton gwamna ko hoton shugaban ƙasa ko hoton wani ɗan majalisa ko hoton wani babban mutum ko hoton malami, kaga an kafa hoto ne ana zagi ne da shi. Ba ta wannan hanya ya kamata a nemi kuɗi ba. So binciken da na ɗanyi, na lura cewa waɗannan matasan kamar suna neman followers ne da cin mutuncin mutane. Duk abin da kan nemi followers da cin mutuncin mutane don ka samu kuɗi, abin nan ba zai yi albarka ba. Kuma Allah zai tsino, Ubangiji za ta bi ka, ko ka samu kuɗin ba za su amfane ka ba, za su kaɗa ka cikin halaka da abin nan. So ina amfani da wannan dama ina kira ga dukkanin matasa da su ji tsoron Allah. Na farko shi a gaba jin tsoron Allah. Ka tuna duk abin da za ka yi wanda ya saba ma Allah haramun ne. So idan ka ji tsoron Allah, za ka ga ko ka ɗauki wayarka kana son ka zagi wani ko wani abu, in ka tuna da ka ji tsoron Allah, to za ka daina. Sa'an nan na biyu, ka kiyaye mutuncin kanka, saboda idan ka zagi wani, baka san wani waɗanda kake tare da su ba, waɗanda Facebook ya baka dama kai abuta da mutum 5,000. Akalla cikin 5,000 ɗin ka zagi wani, kila akalla yana da mutane da yawa waɗanda su suna da ra'ayi da shi, suna so ne. Kaga ka ɓata su, za su bar biyarka, za su bar sauraren ka, za su bar kallon ka. Sa'annan kuma duk lokacin da ka zamanto baka da aiki sai criticizing ɗin mutane da zagin su da cin mutuncin su, zaka ga mutane sun daina ganin sha'awarka ga wannan kafa ɗin. Sa'annan kuma ka sani cewa wannan abin da hake ana iya reporting ɗinka ga su kafafen nan na management na waɗannan kafafen, kuma za su iya cire ka daga wannan kafa, kuma za su iya hana ka ma dawowa, saboda baka da wani amfani illa tadda husuma da cin mutuncin mutane. So bancin haka nan kuma ka kiyaye wannan da za ka ɓata ma suna, wata rana za ku iya haɗuwa da shi. Kana iya zuwa wani lokaci ka ci mutuncin wani, jibi ka zo neman yarsa aure, ko wani ɗan uwanka, ko shi ya zo neman ɗan gidanku aure. Kana iya cin mutuncin wani, ta yi gobe ku haɗu da shi wurin wani kasuwanci ko wajen wata mu'amala ta duniya. So kaga idan ka kiyaye da waɗanga abubuwa, za ka ga cewa cin mutuncin mutane ko irin waɗannan abubuwan ba su da wani amfani cikin waɗannan kafafe na sadarwa. Sa'annan ba ka tunani cewa akwai rai akwai mutuwa. Me amfani bayan ka mutu yau, gobe Facebook ya turo wani cin mutunci da kawwa wani? Kana ganin wannan da ka ci mutunci ne, in abin nan ya dawo zai iya ce Allah ya ji kanka? Amma idan ka aikata abin ƙwarai, duk lokacin da Facebook ya dawo wannan, ko ba ka nuna, za a ce kai, kaga wani abu da wani ya same kyau, Allah ka gafarta mu wani. So ina kira ga matasa da Allah mu ji tsoron Allah, kuma mu gane cewa wagga ba tarbiyyar muta ba. Munan jihar Sokoto gari ne na addini, gari ne na malamai, gari ne na tarbiyya. To saboda haka don Allah mu riƙe wannan girman da ake gani. Mu lura cewa duk ko tahiya ka yi da ka bar Sokoto, duk wani gari da ka je, in ka ce ba Sokoto yake, za a tura ka gaba a ce ka ba mu sallah, za a yi respecting ɗinka. Saboda me? An san Sokoto mutane na na ilimi, mutane na masu tsoron Allah, mutane na masu addini, masu ilimi, masu kawaici da kunya. So don Allah matasan mu, mu yi unhwani da wannan, mu kiyaye wannan girma da Allah ya ba jihar mu, mu kiyaye mutuncin kanmu, mu daina zagin mutane. Kada ka bari kafar sadarwa ta zaman ma alaƙaƙai, ya zamanto dare da rana babu abin da kake yi sai ita, kuma ba ta unhwana maka komi. Ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, ka yi wasu abubuwa da suke amfanin duniyarka da lahirarka a ciki. Hanya ce ta neman ilimi, hanya ce ta neman kuɗi, hanya ce ta neman komai da komai da kake so mai kyau. So saboda haka kirana shine matasa da Allah su yi ƙoƙari, tun da dai wannan abun ya riga zamani ne, Allah shi ke kawo zamani, zamanin ya shigo, to a yi ƙoƙari a yi tu'ammali da wannan kafa ta yadda za ta amfane ka, ta amfani 'yan uwanka, ta amfani addininka, ta amfani duniyarka, kuma ta amfani lahirarka.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa mun bar ku lafiya.